Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda wani matashi ya sanadiyar mutuwar budurwarsa ta hanyar bata maganin zubar da ciki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wannan hoton da kuke gani shine mai suna Muhammad Zubairu, dan shekara 21 da haihuwa. An kama shi da laifin kashe budurwarsa mai ciki ta hanyar bata maganin zubar da cikin. An kai Muhammad Zubairu gidan yari ne bisa umarnin wata kotu majistare da ke zaman kanta a Yola, jihar Adamawa, bisa rasuwar budurwarsa mai suna Sani Fidelis, wanda ake zargin an gurfanar da shi ne a ranar Litinin 29 ga watan Nuwamba da laifin haɗa baki da kuma laifin sabawa sashi na 60 da kuma 204 na dokar Penal Code. Matashin ya yarda ya yi wa budurwar tasa ciki kuma ya bata magani wadda ya yi sanadiyar mutuwar tata. Matashin ya kara da cewa ya haɗa baki da wani abokinsa tare da baiwa marigayiyar maganin domin zubar da cikin, wanda hakan ya yi sanadiyar rasa rayuwarta. Bayan da marigayiyar ta sha maganin, daga nan ta fara samun matsaloli inda ta rasa ranta ne a asibitin kwararru da ke Yola, wato Specialist Hospital. Wanda ake tuhumar, wadda aka kama shi a ranar 14 ga watan Nuwamba na shekarar 2021, ya shaidawa kotu cewa ya yi jima'i tare da marigayiyar sau uku ne kawai, kuma lokacin da yarinyar ta same sa da cikin, ya yi ƙoƙarin tattaro magani domin a zubar da cikin. Bayan da ta sha maganin, daga nan ta fara korafin cewa cikin tana mata ciwo. Alkalin kotun Alheri Ishaku ya ba da umarnin ci gaba da tsare wadda ake kara a gidan yari tare da ɗage shari'ar zuwa ranar 13 ga watan Disamba na shekarar 2021 domin ci gaba da shari'ar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.